Guda huɗu da za ka yi da mace za ta yi respecting ɗinka, za ta yi respecting ɗinka in kai wannan abu, za ta girmama ka. Na farko shine idan mace ta ci gaba da karya dokokinka da tsarinka, duk abin da kake gaya mata ba ta yi. In fact, tana ƙara yin abun rashin daraja ne. Sai ka yi shiru ba ka yi magana ba, ka daina kiranta, ka daina ɗaukan wayanta, ka daina zuwa gunta, ka yi shiru tana kiran waya ba ka ɗauka. A aikace ka nuna mata za ka iya rabuwa da ita, to mace za ta yi respecting ɗinka. Za ta yi respecting ɗinka ba don komai ba saboda yanzu ita mace ba ta jin yawan magana a baki. Kana ta maimaita magana a baki, mace ba ta jin wannan, sai dai magana a aikace. A aikace ka tura mata saƙo cewa za ka rabu da ita. She is not that special da take nuna cewa tana da wani muhimmanci a rayuwanka. A kan tsarinka da dokokinka za ka iya rabuwa da ita in ta ci gaba da karyawa. A aikace ka nuna mata. Idan kana nuna mace aikace, to mace sai ta fi girmama ka, ta fi respecting ɗinka kuma za ta ji maganarka. Amma idan kana yawan maimaita mata, kana yawan gaya mata mace tana yin kaza, to ƙarawa ma za ta yi. Ka taɓa tunanin lokacin da ka gaya mace cewa kana son peace, kana so ta kawo maka kwanciyar hankali, sai ga kuma ta kawo maka tashin hankali? To haka mata suke, duk abin da ka nema to za ta kawo maka wannan abun. Ko kuma za ta canja abin da ka nema, ba za ta kawo maka ba, za ta kawo maka wani abu daban. To haka mace take. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan misali hukunci, idan ka ƙi hukunta mace, ita mace za ta hukunta ka na rashin hukuncin da ka yi mata. Because hukunci alaman zama namiji, masculinity, alaman cewa wannan namiji ne ina ƙarƙashinsa, shi ne jagora. Idan na yi laifi ina expecting ya gaya min laifina ya hukunta ni. Idan ya yi shiru bai yi magana ba saboda son da yake min ko kuma tsoron rabuwa da ni da yake yi, to ita kuma har ga Allah za ta hukunta ka na tsoron rabuwa da ita da kake yi, na son da kake mata. Za ta ringa kallon ka namijin da yake da rauni, ƙarshe za ta rabu da kai saboda tana ganin cewa ba za ka iya jagoranci ba. Kai azzalumi ne, ba za ka iya jagorancin yaranka ba, ba za ka iya adalci a gaban mata huɗu ba, ba za ka iya yara, ba za ka iya hukunci wa yara ba. Tana tunanin wannan ya zama baban yaranta, gaskiya ba za ta yi alfahari da kai ba. Kai azzalumi ne, kai mugu ne, kai mutum ne mai rauni. You understand? Na uku shine mace da ta nuna maka cewa da Allah ka ɗan bani space, da Allah mu ɗan ajiye soyayya, ni zan je makaranta ko kuma dai ka ajiye dai yanzu na gaji da shi. Ka ce to ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Sai ka daina kiranta, ka daina damuwa da ita, ka yi respecting maganar da ta faɗi. To ko da gwada ka take yi, in ta dawo za ta yi respecting ɗinka, za ta ce wannan namiji ne. Wannan fa baya tsoron rabuwa da ni. Na sha gaya muku cewa idan mace ba ka tsoron rabuwa da ita, ita kuma ba ta rabu da kai ba. Idan kana tsoron rabuwa da mace a aikace ta gane cewa ta gwada ka, kana ta ba da haƙuri, kana ta bin ta, kana ta lallaɓanta, to kana tsoron rabuwa da ita, ita kuma ta rabu da kai. Haka abun yake. Da zaran ka nuna tsoro cewa in ka rabu da ita za ka shiga cikin damuwa, ta gane, to sai ta rabu da kai. Ko kuma in ba ta rabu da kai za ta wulaƙanta ka, za ta munana maka, za ta ci mutuncinka, za ta baka wahala. Wannan abun haka yake. Ko ka ƙi ko ka so, haka wannan abun yake. Na biyar shine, na huɗu shine namijin da baya ba mace lokaci sosai, ya fi ba wa sana'an shi lokaci da muhimmanci. Komai ya ɗauki kansa da muhimmanci, kwalliya kansa, sana'an kansa, ya fi ɗaukansa kansa, komai ya fi. Idan mace ta tambaye ka kuɗi, kana da kuɗi ba ka ba ta ba, za ta girmama ka. Idan mace ta tambaye ka kuɗi, baka da kuɗi ba ka ba ta ba, za ta raina ka. Mutane za su ce me nake nufi da wannan magana? Ta san kana da shi ba ka ba ta ba, za ta girmama ka saboda ta san kana da shi. Kawai ka yi niyyan ba za ka ba ta ba ne. Bakka da shi kuma ta tambaye ka kuma bakka da shi, za ta raina ka. Wannan haka magana yake. So ka ɗauki sana'anka, duk wanda yake ɗaukan sana'an shi da muhimmanci, yana girmama sana'an shi, to mace za ta girmama shi, za ta bi shi, za ta bi tsarin shi, za ta bi dokokin shi. In ka bi ta, za ta bi ka. Idan kana bin ta, ita kuma ta bi wanda yake bin sana'an shi. Haka abun yake. Ko ka ƙi ko ka so, haka abun yake. Na biyar shine duk namijin da ya gane cewa mace da ba ta investing, she's not committed a soyayya, ba ta kiran shi, ba ta nuna mishi soyayya, ba ta girmama shi, ba ta masa abin da yake so, ya gane haka, sai ya zaɓi zaman lafiyan shi akan ya bi wannan abun, Ya bi wahala, to mace za ta respect ɗin shi. Ta san cewa ba ta maka abin da yake so, ka janye kawai ba tare da ka mata magana ba, za ta yi respecting ɗinka. In ta dawo za ta girmama ka, za ta bi ka. Ina da littafi guda bakwai. Ina dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace, yadda za ka ba ta dariya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace a hanya ka bi nambanta. Ina da shi duka littafi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin.